وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wama antum bimu'jizina fil ardi, ku kan buku isa ku kubuce ma Allah a cikin ƙasa ba. Duk inda kuka je Ubangiji ta'ala na biye da ku, inna rabbaka labil mirsad, sakamakon sa na binka. Kada ka ga cewa kana zaluntar bayin Allah, kana sata, kana magudi, kana ha'inci, Allah na ƙara baka lafiya, na ƙara baka kwanciyar hankali, ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen. Ubangiji ta'ala na jiran ka da sakamakonsa. Kana ji kana gani wata rana zaka tsufa, ko an ce kai zaluncin ma ba za ka iya yi ba, kuma sakamakon wanda kai da yana nan yana jiran ka, dan baka riga ka tuba taubatan nasuha ba. Ubangiji ta'ala ce ma antum bimujrimina fil ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Banda Allah ba ku da wani wali majibincin lamari, wala nasir, ba ku da wani mataimaki. Wallahi ya jama'a, duk abin da muke faɗa, abin da muke so yan uwanmu daga cikin waɗanda suke da mukami ko mulki ko a jiha ko a gwamnatin tarayya ko a karamar hukuma, wallahi muna so mu yi musu gata ne don su gyara. Mulki nadama ne, haka manzon Allah ce, nadama ne, amma sai ranar tashin kiyama mutum zai nadama, lokacin da nadamar ba ta da amfani. Idan ya zanto Umar dan Khattab yana daga Madina yana jin tsoron Ubangiji ya tambaye shi dangane da wata taguwa ta matar raƙumi idan ta yi tuntuɓe a Bagadada, yana jin tsoron Allah ya tambaye shi dan me baka shimfiɗa mata kwalta ba. Yana daga Madina. Ka duba irin wannan matsayi. Idan ya zanto Umar ibn Abdul Aziz zo zo ya kunna fitila da lagwani, fitila fa ta da a ci balbal, idan ka kawo masa lissafin ka karɓo haraji ko ka karɓo abin da ake kira jizya dan ku yi lissafi, kuna gama lissafi in kun shiga hirar duniya sai ya bushe fitilar. Me yasa ka kashe fitilar kafin fita Amirul Mu'minin? Yace mun kunna fitilar talakawa ne dan muna hidima ga aikin. Mun zo muna accounting din me ka kawo, me na karɓa, a samu balansin a nan, komai ya shiga daidai ya fita daidai me. Amma tunda mun gama mun shiga hirar duniya, ba wani dalilin da za mu zo mu kona musu lagwani da fitila. Da wani dalili? Dan girman Allah ka duba wannan. To yau ya muke, me za mu je mu faɗa wa Allah ranar tashin kiyama? Ka duba fa wannan ɗan ƙanƙanin abu. Idan ya zanto manzon Allah da kansa ke cewa idan lebar ya yi aiki a gidanka, yana cewa a'tul ajira haqqahu qabla an yajiffa arakuhu, ka baiwa lebar haƙƙinsa tun kafin guminsa ya bushe. Lebar da zai aiki, ina ma'aikaci ya zo aiki a ce ba ba shi salari ɗinsa ba, ina malamin makaranta zo aiki a ce ba ba shi salari ɗinsa ba, me ake jira? Dan kawai wani ofisa ya ga dama ya ɗauki wannan kuɗi ya kai akawun ɗinsa ya aje, ko wani akawun ya aje dan saboda kawai ya samu kuɗin ruwa a ciki. Miliyoyin kuɗi na bayan Allah ya hana su je an yi jinkirin kwana 4 ko 7 ko kaza don ya sami interest a kai. Kuɗin riba ne fa suka hau kai, kuma riban ko ba naka ba. Zulumatun ba'duha fawqa ba'din kenan, duhu bayan duhu. Dan Allah ka je ka ce Allah ne. Kuma wai duk bayan kaya wannan me burinka? Riga wadda idan ka ɗinka yau gobe ta zama tsimma, abincin da zaka ci yau bayan awa 5 da ci ya zama taki a ciki, dole ya fita in kana son kwanciyar hankali. Gidan da zaka gina dole ka tafi ka bar shi. Motar da zaka shiga yau gobe a shigo da wata sabon yayi kuma dole ka zo ka mutu ka barta. Duk wani mai katuwar mota, wata bambalasta da menene, idan fa ka mutu ba wanda zai ma kara cikin abokananka, cikin ƴaƴanka ko matanka a ce a saka a bambalasta a kai ka makabarta. Wallahi a kori kura mai ɗaukar manja za a ɗauke ka. Duk danginka ba wanda ya isa. A kori kura mai ɗaukar manja za a ɗauke ka. Kike na je a jefa a cikin gurin. Ka je ka cewa Allah me mala'ika tambaye ka cikin kabari. Irin wannan maganar ce fa ya kamata iyayenmu malamai ɗin nan su rinka faɗa muku, amma ba za su iya faɗa muku ba tunda suna nema daga wajen ku.
Kuma wallahi ba yanda za a yi al'umma ta yi kirki in ba a faɗin irin wannan maganganun a cikinta. Dan da yawa daga cikin masu mulkin mun riga mun san cewa sun jahilci abin ne, ba su sani ba. Akwai kuma waɗanda malamai suke ɗora su sai ai Allahu gafurur rahim. Ai idan aka je umara za a je a yi bayani. Ma'ana sai ka yi sata, sai ka ba su kuɗin umara, sai su je su faɗa wa Allah. Su sun san yaran da za su faɗa masa in sun je Ka'aba. Ba ya faɗa muku. Kar mu cuci kanmu, kar mu yaudari kanmu, kar mu ɓata kanmu lokaci. Duniya ce fa, yau ina su Sardauna, yau ina su Tafawa Balewa, yau ina su Ribadu, ina su Janar Murtala, ina su wane, ina su wane. Dubi dai ga sarakunan mu wanda sun ka riƙe ƙasar mu, masu ko daraja gare mu. Dubi Shehu Mujaddadin mu, ku tuna ba za mu dawwama ba. Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdulkarimi Musa ko Abdulsalami, sun wuce wannan mukami, ba a san ɗaya wanda ya rage ba. Umarin Dallaji Korau ya mace a Kumasi Sallau, sarkin Hausawa Sallau a ƙasar Kumasi da ake cewa wai Ƙur'anin mutanen yamma, kowa ya rantsuwa da kai ya tsira. Ya mace a Kumasi Sallau, haka yaro ɗansa Kosau, ba su Ɗalhatu yau a Zazzau, su a Bashe, ina Aliyu Baba. Sun wuce, sai ambatansu, sai tunanin dukiyarsu, kyan adansu da kyan auhansu, ba ka ƙara ganin ɗayansu in ba zuri'ar da sun bari ba. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Wa ya rage? Sai wani ya ɓata maka lokaci. Wallahi abin alfahari ga mai mulki shine a ce ya shimfiɗa adalci. A yau kowa a arewa yana cin albarkacin Ahmadu Bello kawai don saboda ABU Zaria. Ku kuma me kuka gina dan a zo a samu daga bayan ku? Me kuke shirin za ku gina dan a zo a samu daga bayan ku? A banza ne kuke ganin kaskancin da ya samu siyasar mu ta Najeriya, kaskancin da ya same mu mutanen arewa a banza ne? Zaluncin da muka yi ne fa, rashin kirkin ne fa. Waɗanda suka zo suka yi barna, akwai yan gajejjeren da suka je za su shiga soja, aka ce sun yi kankanta, Sardauna ya ce na ƙara musu yadi 2 a tsawona, aka ɗauke su aka sa, amma duk suka zo suka yi barna. Dan Allah duk ba nan ka kai wannan ba. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam. Yana daga cikin ayoyin Allah aljawari, za ku rinka ganin jiragen ruwa fil bahri suna tafiya a cikin teku, kal a'lam, manya manya, wato ainihin kamar dutse. In ya sha, idan Allah ya ga dama, yuskinin riha, sai ya dakatar da iska ya kamar da ita. Fa yazlalna rawakida, jiragen ruwan sai su dawwama rawakida, suna kafe ba gaba ba baya, ala zaharihi, a gadon bayan teku. Iskan da Allah ke korowa ita ce ke ingiza jirgin ruwan da ke ɗauke da mu ko kayan mu. Inda zai riƙe iskan da jirgin ruwan sai ya tsaya, an taka masa birki. Inna fi zalika, lalle a cikin abin da aka ambata, la ayatin, akwai ayoyi, li kulli sabbarin shakur, ga dukkan wanda yake sabbar, mai yawan haƙuri, shakur, mai yawan godiya ga ubangijinsa. Sai mu dakata nan, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.